Dausayin Shirya na 46. Allah Ta'ala shi ne mai kyauta da ƙari. Don haka, kada ka kasance mai aikata zunubi, domin za su zama sanadiyyar rufe ƙofar kyautan da Allah zai maka. Dausayin Shirya na 47. Kifi baya iya rayuwa har ya samu walwala sai idan yana cikin ruwa. Kamar haka zuciyar musulmi ba za ta samu sakewa da farin ciki na haƙiƙa ba sai idan kana karanta Alƙur'ani. Dausayin Shirya na 48. Alƙur'ani shine kammalallen saƙon da Allah ya saukar gare mu. Amma ka yi mamakin mutumin da ya yi sakaci bai iya karanta shi ba, kuma baya zuwa ya koyi karatun shi da sanin ma'anonin shi, alhalin ga mutuwa a gaba gare mu. Dausayin Shirya na 49. Ka nisanci munana wa mutane zato, sai zuciyarka ta zauna cikin sanyi da hutu. Domin mai munana wa mutane zato kullum yana cikin ɓacin rai da damuwa. Dausayin Shirya na 50. Yana daga cikin addu'o'in Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Manzon Allah yakan ce, ya Allah, ina neman tsarinka daga munanan ɗabi'u da munanan ayyuka da biye wa son rai. A duba Sahihu Tirmizi, mujalladi na 2, shafi na 184.